5 ga watan August, yawancin mutane bayan jin magana shugaban ƙasa suna ta contemplating cewar za a fita zanga-zanga ne ko ba za a fita ba. Wato ina so in gaya mana, kada wanda ya ƙara fita zanga-zanga. Kada wanda ya ƙara fita zanga-zanga. Wannan ba wai ina faɗansa ba ne saboda tsoro, kowa ya sani in hakan ne mafita kuma ita ce za ta taimaki al'umma, za mu shige gaba a yi.
A daɗina da gobe saurin zuwa, kuma an ce kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye. Abin da ka hango yau shine wani zai hango gobe. A wannan mai hankali ma kenan, sai ga tun gobe ya hango. Akwai mahaukacin da sai da sati ɗaya zai gano abin da kai kuma tun yau ka hango. Shi ma da ya gano nan da sati guda, wanda ya fi hankali sai nan da sati 2 zai gano wannan abin da kai kuma mai hankalin farko tuntuni ya gano. Yan uwa, mu mutunta junanmu, mu girmama junanmu. Duk wanda yake gwagwarmaya saboda al'umma yake, duk wanda har za ka yi irga cikin yan gwagwarmaya, ko ka ce matsoraci ne, ko ka ce kwaɗayayye ne, in dai har sunansa ya zo gidanku kai ma ka san shi, za ka samu wallahi ba dan kansa yake yi ba, yana yi ne dan al'umma. Za ka yi mamaki, Sharfaddin ya fita zanga-zanga, kowa ya ga hotonsa, amma dan Allah ku je comment section ɗinsa, awa 7 da yin bidiyon bai sauke ba, ku ga wanda suke zagin sa, da wanda suke cewa shi ma an sai shi ya ji alert, da wanda suke cewa ya ji tsoro. Duk abin da aka gaya mana mu da ba mu fita zanga-zanga ba, shi ma ana gaya mana. Dan Allah, waye gani a cikin ku, a cikin mu waye zai muku gwaninta? Wanda kuma abin da ya faɗa ɗin nan gaba ɗaya gaskiya ce, kuma aiki ne na hankali, kawai dai bai gane abin ba ne jiya sai yau, amma duk abin da ya faɗa ba kuskure. Ni Sharfaddin, bayan na ga wannan bidiyon na kafin wannan magana, yadda muka yi waya da shi, ba mu haɗu ba saboda yanayin gari, amma mun yi waya, mun yi waya. Har ma ina tuna ta kalma da ya gaya mun, da ya ce, "Ai Malam Abu Salma, kawai idan ka gano no kawai ka ce no, in ka gano yes ka ce yes." Zai ga wannan bidiyon, ya ce saboda duk abin da ka faɗi mutanen ba su fata faɗin abin da za su faɗi akan ka ba. Ya gaya min wannan magana, zai ga wannan bidiyon. Da ya faɗa min haka a ya ce a an ba ni ka ina gano ɗan comment section akwai wawaye ba. Dan uwa, ku dakata ku ji. Wallahi tallahi, ba saboda wani, kun ga ba a gaban alƙali yake ba, ba wanne kuma zai ban kyauta in ya yarda da ni ba. Allah nake so ya yarda da ni. Ina rantse muku da Allah, tunda aka fara sabgar nan, na akwai wanda ya sa min data saboda na ce eh ko na ce a'a, Allah ya sa ta zama ajali na. In akwai wanda ya sa min data ko iban ₦1 ko abin da yake kiman ₦1 saboda an fara wannan sabgar dan na ce yes ko na ce no, Allah ya sa ta zama ajali na. Ba ina faɗi ba ne dan ka aminta da ni, saboda in ka aminta da can da ka aminta da ni ka taɓa min kyauta ba. To yanzu da ka aminta da ni balle in ce zan je na samu. Amma ina so ne ku fahimci saƙon da faɗin ya faɗi, mu akan sa muke, shine ya gano yanzu. Wallahi zanga zanga ba mafita bace ba. Da na fahimci mafita ce, amma sai na gano ba mafita bace. Amma yanzu da kun gada kun gani, ku gaya min me ya kare. Masara ta baro 80,000, ko shinkafa ta dawo 40,000, ko an dawo tallafin man? Wallahi ba za su dawo da shi ba. Mafitar tana hannunmu. Ko dai mu bi tsarin da doka ta yadda mu yi kiranye ga 'yan majalisa da su ne suka ƙyale shugaban kasa, su ba sun yi zanga-zanga ba. In suka yi zanga-zanga su a majalisa, wallahi za su iya sauke shi ma, kuma za su iya ma dole abin da yake so. Tallafin man nan da ake cewa in dukansu suka, in kaso 90 ɗinsu ko 70 ko 80 suka ce dole sai an dawo tallafin mai, saboda mutanen mu sun ce ko kuɗin ƙasar zai ƙare a ci bahi, su sun fi son a dawo da shi. Wallahi ba yanda zai sun samu majority, amma ba za su yi ba saboda su ma an sallame su. Amma kun da kuna dajin Abu Salma, kuna dagin wancan malamin, kuna dagin wancan sarkin, yau sai faɗin malamin ta danga danga, ku je comment section ɗin an ce ma shi ma inda an saye shi. To wani mahaukaci ne bai saye shi ba sai bayan ya riga danga danga, bayan an gama? Kaga abin ma yake ga, wato abin da yake so in nuna mana, idan da mai ɗau wannan a matsayin mafita ba, ta biyu ita ce kowa ya tanaji katin zaɓen sa, wanda ba shi da shi ya je yi. Mu daina zaɓen mutum saboda ya ba mu kuɗi ko taliya ko atamfa. Mu zaɓi wanda ya dace, kan mu ci a ƙaramar jam'iyya yake. Ban ce dole sai jam'iyyar mu ta matasa ba. In dai tsakaninka da Ubangijinka ka fahimci wane a waccan jam'iyyar ba don zai baka wani abu ba, tsakaninka da Allah ka ɗauka ya fi ɗayan, to a gun Ubangiji haramun ne ma ka zaɓi wani ba shi ba. Kuma ko da shi din ba mutumin kirki ba ne, Allah ba zai kama kai laifi ba, dan da hankalin da Allah ya baka kai amfani. Kai tsakaninka da mahallicinka, ba don wani ba, ka kalli wane ya fi ɗayan, to ko da kuskure ne kai haramun ne ka zaɓi wani ba wannan wanan ba, shi za ka zaɓa har lokacin da za ka gano kuskure kake kai.
To kuma kakka ji tsoro, kakka tsammanin wani zai ce ai an sai ka ko an baka tsoro, ka dawo ka gaya duniya cewa kuskure kuskure ne jiya, yanzu ga daidan a zaɓuwa ne. Ta haka ne kada Allah zai ga lamarin mu. Amma idan har za mu kuskure, mu kafe akan kuskuren dan kan wani mai dariya ko ya ce tsoro aka ba mu ko kuɗi aka ba mu, to mu ma mun saki Allah da mu da Tinubu duk mun zama abu da ba mu fuskanci Allah ba. Ba sai an gaya mutane ne zanga-zanga ta haifar ba, saboda wani zai ce ai ba yan zanga-zanga ba ne, wasu ne suka cikin yan zanga-zanga. To duk ba mun yannan musun da kai ba, in ta haifar da ci gaba ka gani, in ma asara ta haifarwa da wanda tare da shi kuke kukan ka gani. Iya kullum da aka yi a gidan nan, wani kullum sai ya fita. Yanzu ka yi imagination ka ga akwai mutumin da kullum sai ya fita ya samo 3,000 yake ci da mutum bakwai. Yanzu ka ce da shi a kulle kwana 3, kuma za a san da za a kulle bai tanaji 2,000 ya ajiye aljihunsa ba, dan Allah ya zai bai san da aka kulle gari zuwa yau. Cikin mutanen da suka kira ni suka yi min maula, suka roƙi ni in taimaka musu, ina ba ku labari ne a babin misali ba riya ba. Wallahi akwai wanda yana gaya min nake tura masa, saboda na san wallahi dole ce, ba dan maula ba ne ba, dole ce. Da ƙarfin tsiya a kwana 3 nan aka mai da shi almajiri. Wannan shi da ya san ni ma kenan, wanda bai san wanda zai bai san ya zai ba. Wallahi su kuma wanda muka zanga-zanga a kansu wannan kullum hutawa suke, suna gida. Ni ma da nake wannan magana kake zagi na, in aka ce ma sai da wata 2 za a kulle, wallahi ina da abinci. Duk ɗan gwagwarmaya wallahi ba dan kansa yake yi ba. Kai da kake zagi na, wallahi saboda kai nake. Duk wanda izage ni saboda bai fahimci wayannan abubuwan ba, na yafe mar, ina roƙon Allah ma ya yafe mar. Wanda kuma dama ya fahimce ni, ya san akan gaskiya nake, zagi na yake dan ya more, ina roƙon Allah ya saka min, ya bi min haƙƙina, ya gani a cikin rayuwarsa. Amma wanda bai fahimce ka ba, ai annabi ma wasu sun zage kafin su fahimce shi. Sai na Abubakar duk da sun zage shi amma suka fahimce shi. Wanda duk yana jan bai fahimce ni ba, na yafe masa. Amma ka fahimce ni, ka fahimce ni, ka zagen dan ka more, ina roƙon Ubangiji ya nuna min haƙƙina tun a cikin rayuwarka. Wannan ce gaskiyar magana. Mu tsaya mu gini akan gaskiya, mu zama mutanen kirki, mu zaɓi mutanen kirki, mu addina ba mu kuɗi, mu zaɓi wanda suka dace. Za mu ci gaba da gaya mutane ga mutanen da za su zaɓa daga nan har lokacin zaɓe. In kuma baka yadda ba, wallahi zanga-zanga ba ka fara ba, zanga-zanga ba ma ka fara ba, kuma wahala yanzu ka shiga ciki. Sai sanda ka zaɓi mutumin da ka yadda cewa tsakanin da Allah mutumin kirki ne, kuma ba kuɗi zai baka ba, ba ruwanka da ƙaramar jam'iyya yake. Don ni yanzu a fahimta ta, in na bar APC na koma PDP, wa'anda na bari zan je in tare. In na bar PDP ya dawo APC, zuwa ko ma ban tabbata ba, zuwa shekara ɗaya sun biyo ni. In ka yarda da wannan ka huta, in baka yarda ba wannan kuma matsalar ka ce. Za ka yi ta zagin malamai, kana zagin sarakuna, kuma a banza a wofi, kuma kai ne a wahala. Hatta malaman da kake zagi su ba a wahala suke ba, kai ne a wahala. Na ma da ganin mai zagi ya dan wahala ne. Ni yanzu ya zagi zage ni, ina da abinci na, ko ban ci kuɗin wani ba, kasuwa nake yi. A da ganin da zagi ba dan wahala ne. To kuma ka fahimta fa, daga lokacin da baka samu majoritin masu hankali a cikin mutane ba, har abada yawa ne su zaɓe. Saboda ko yan wuri ne suka fita suka ba da majoritin ƙuri'a, shikenan ana iya aka ce ga wani zama majority, shikenan ya ci zaɓe. Ba za mu taɓa samun gyara a ƙasar nan ba sai ya zama majority ɗin masu hankali ne. Shine sai a fita zaɓe a gama majority sun dangwala ƙuri'a ga wanda ya dace. Iya magana kenan. Duk wanda ya fahimci wannan ba, duk wani zage zage ɓata kanka lokaci zafi. Da ka zagi malam wani, ka zagi malam wani, ka zagi Abu Talba, ya faɗin ma da ya fita ya ce kaza, ka zagi, to sai ka zage kowa ka samu fita ba. Ka ga yadda ka bar zagin fitini ne, ka dawo kan wanda kuke tare da su, sai ka gama zage kowa, ka zo kana zagin ɗauka da ubanka ba, kuma wallahi baka samu mafita ba. Mafitar da ita ce mu koma mu zaɓi gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.